Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan nan Allah subhanahu wataala godiya da ya nuna mana wannan lokaci mai falala mai tarin albarka a wannan shiri Taskar Alƙur'ani wanda tashar Africa TV 3 take kawo shi lokaci bayan lokaci. Yau muna da wata aya mai mahimmancin gaske inda Allah subhanahu wataala ke ba mu labari cikin kissa ta Annabi Sulaiman, yake ce mana hatta idza ataw ala wadin naml qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhum la yash'urun. Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin Annabi Sulaiman a ayoyin da suka gabata da kuma irin mulki da iko da wato isa da Allah ya bashi na mulki, wanda wannan mulki ya kai matuƙa, wanda har dabbobi da aljanu da mutane da tsuntsaye duk suna cikin iko na wannan mulki na Annabi Sulaiman bayan annabtaka da aka bashi. Wanda hakan wata rana sun taho suna tafiya za su da runduna ta yaƙi, sai suka biyo ta hanyar da wasu tururuwa suke gurin. Shi ne Allah ke ba mu labari ke cewa qalat namla, yayin da suka zo wannan guri sai ɗaya daga cikin wa'annan tururuwa, wato shugaban su kenan, wato sarauniyarsu kamar yadda malaman tafsiri suka kawo, suke cewa sai take faɗa ma sauran ƴan uwanta cewa udkhulu masakinakum, ku shige gidajenku da sauri, la yahtimannakum Sulaiman wa junudu, kada Annabi Sulaiman da shi da ayarin shi rundunar shi ta yaƙi su zo su tattake ku alhali ba su sani ba, wa hum la yash'urun. To kaga jin wannan kalma sai Annabi Sulaiman ya fashe da murmushi, wato sai ya murmushi, fatabassama dahikan min qawliha. Wannan wato jin kalma da Annabi Sulaiman ya sai farin cikin ni'imar da Allah ya mai na kasancewa yana jin maganganun wato hatta dabbobi. Ƙarƙashin wannan aya a taƙaicen taƙaitawa tana mana bayani akan muhimmancin shugabanci, wanda a duk lokacin da ya zamana cewa al'umma tana da jagoranci za ta ci nasara, za ta tsira, za ta kai ga gaci, za ta zauna lafiya. Idan muka duba wannan tururuwa da ta ga wata fitina, wani bala'i ya fuskanto mutanenta wanda ke shugabanci, mai ta faɗa musu? Sai ta ce musu ku shishige gidanku saboda kada Annabi Sulaiman da shi da ayarin shi su zo su tattake ku alhali ba sani ba. Kaga kenan da suka bi wannan umarni na wannan shugaba tasu, jin wannan kalma da Annabi Sulaiman yayi sai ya menene, sai ya fashe da murmushi yana gode ma Allah akan wannan ni'ima da ya mai. Kenan kaga mu mutane da Allah subhanahu wataala ya fifita mu a cikin halittu da dama, inda yake cewa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kaga an fifita jinsin dan adam, an kuma sa ya fi wato da yawa daga cikin halittu, shi ya fi cancanta a ce yana da shugabanci kuma yana bin tsarin shugabanci. Kenan idan muka duba wannan tururuwa da tama mutanenta ko kuma al'ummar ta umarni da abin da zai amfane su, sai Allah ya kare su daga abin da zai cutar da su. Kenan mu ma mutane a kullum idan muka bi tsari na shugabanci da Allah subhanahu wataala ya ɗaura ma jagororinmu, sawa'un na addini ne ko na siyasa ne, to za mu zauna lafiya, za mu ci nasara. Wanda a kullum idan aka yamutsa garin aka hautsina shi, ba abin da zai kawo al'umma sai dai wahala da halin ni'yasu da wayyo Allah da kuma a yi ta nadamar halin da aka fito ɗin nan, ina ma a ce an haƙura a wannan yanayi da ake ciki. Kenan kaga a kullum bin shugabanci alkhairi ne, kuma yana janyo ma al'umma ci gaba da zama lafiya da samun alkhairan da bata yi tsammanin ta same shi ba. Saboda idan al'umma babu shugabanci, babu abin da za ta samu. Duk lalacin shugaba ya fi rashin shi alkhairi. Da wannan ne duk al'umma take so ta ci nasara, ta kai ga gaci, ta samu wani abu na manufa na rayuwa take so, to dole dole sai ya zama na ta yarda da jagoranci da shugabanci, sai ta zauna lafiya, sai ta cimma manufar take so ta cimma. In kwa ta ƙi, to za ta sha wahala, za ta kuma zama al'ummar da ba ta da tasiri, za ta zama gutha'un ka gutha'us sail, za ta zama duk yawan al'ummar za ta zama kamar kumfa ce daga cikin kumfar kogi, za ga tana da yawa, amma idan ka ɗauka ka sha ba za ta wadatar da kai ruwa ba. Kenan kaga al'ummar da ba ta da shugabanci haka za ta kasance. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ya ba mu ikon bin shugabanci da jagoranci. Su kuma shugabannin namu Allah ka datar da su zuwa ga abin da ke daidai, su sauke nauyin da ke kansu. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.